Masu kallon mu, barkamu da kasancewa a wannan lokaci. Kamar yadda muka yi muku alƙawari, za mu kawo muku bayani na musamman game da hanyoyin da ake bi da kuma tsare-tsaren da ake bi wurin samun kuɗi ta hanyar intanet. Amma kafin mu shiga bayanin mu kai tsaye, muna roƙon ku, idan wannan ne karonku na farko na shigowa wannan tasha, ku taimaka ku mana subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa domin ku dinga samun bidiyoyinmu da zarar mun ɗora su. Mu shiga jawabinmu kai tsaye. Al'umma da dama suna da kwaɗayin samun kuɗi ta hanyar intanet. Sai dai da daman su ba su san hanyoyin da ake bi ba, da dama kuma suna samun bayanai ba daidai ba. Duk da ke dai ya kamata mutum ya zamanto mai bincike akan da abin da yake da buri a rayuwarsa. Kafin mu kutsa cikin bayanin mu kai tsaye, shin da gaske ne ana samun kuɗi a shafukan yanar gizo? Amsa: eh, ana samun kuɗi. Kuɗi masu yawan gaske a shafukan yanar gizo. Ana samun wannan kuɗaɗen ta hanya da dama. Hanyar ta fi shahara ita ce guda uku. Na farko, idan kana da wata sana'a, wasu abubuwa da kake samarwa, za ka iya tallan su a wannan shafuka domin ka samu kwastomomin da suke nesa da kai, wanda a ƙa'ida ba su san ka ba, sai in sun zo gurinka ko kantinka ko shagonka sannan su san ka. Amma yanar gizo za ta baka dama domin ka samu kwastomin da wataƙila ma har ya gama rayuwarsa bai taɓa zuwa inda kake ba. Ko da wani aiki kake da shi wanda ba sana'ar hannu ba ne ba, ba kuma kaya kake siyarwa ba, za ka iya samun masu buƙatar irin aikin ka kuma ku yi harka da su kuma ka samu alherinka. Hanya ta biyu ita ce za ka iya samun wasu masu buƙatar wani aiki da suke so a musu a yanar gizo, kuma ka iya aikin nan ma za ka iya yin aikin ka ka sami kuɗi mai yawa. Misali, wasu sukan iya yin ayyuka na fassara, wasu abubuwa dai da dama wanda ake buƙatar su, skills kenan, in ka iya su za ka sami kuɗinka kana zaune a gida ta hanyar yanar gizo. Hanya ta uku wadda mutane suka fi kwaɗayinta kuma suka fi magana a kanta ita ce hanyar da za ka zamanto content creator, wato mai samar da wasu bidiyoyi a shafuka domin a maƙala maka talla a jikinsu a biya ka kuɗi. Wannan ɗin na ƙarshe akan shi za mu yi magana a yanzu. Mutane da dama suna kwaɗayin samun kuɗi a shafukansu na Facebook, YouTube, Instagram, TikTok da dai sauran shafuka, kamar ko kuma a ce website. Haka mutum zai buɗe blog ko website domin ya samu kuɗi da shi. Duka waɗannan abubuwan ana samun kuɗi da su. Facebook da Google da YouTube da Instagram da TikTok duka suna biyan masu amfani da su kuɗaɗe yayin da suka cimma abubuwan da ake buƙata domin a saka musu talla a bidiyoyinsu. Muddin ka cika wannan ƙa'idoji, za a maƙala maka talla a cikin bidiyoyinka, kuma sannan za a dinga biyan ka duk lokacin da ka cika adadin kuɗin da ake buƙata domin mutum ya cire kuɗinsa. To amma abin tambaya shine, shin ƙasarmu ta Najeriya tana daga cikin ƙasashen da suke cin moriyar wancan tsari? Mutane da yawa suna ta rubuce-rubuce a shafukan sada zumunta cewar dama ta samu, mutane su dage su nemi kuɗi, za su samu kuɗi mai yawa ta Facebook, ta kaza, ta kaza, ta kaza. Amma shin wannan bayanin gaskiya ne? Don amsa wannan tambayar, za mu iya cewa eh, za kuma iya cewa a'a. Akwai abubuwan da ake samun kuɗi da su kuma ana samun kuɗi da su a Najeriya. Misali, YouTube. Akwai mutane da yawa da suke harkar YouTube kuma suna samun kuɗi da ita, domin akwai damar samun kuɗin da ita a Najeriya. Kamar website, mutum ya buɗe blog, shi ma zai iya samun maƙudan kuɗaɗe inda yana samar da ayyuka masu kyau. Amma game da Facebook, game da TikTok, game da Instagram, tabbas ana samun kuɗi da su. Sai dai samun kuɗin da su ba a fara yi a Najeriya ba. Wani zai iya cewa ya yi bincike kuma ya ga cewar Facebook suna cikin eligible countries da ake cewa ƙasashen da aka sahale musu tsarin da za su iya cin moriyar wannan tsarukan na samun kuɗi ta yanar gizo. Tabbas haka ne, duk mutumin da ya je ya hau Google ya bincika ya duba zai ga cewa Najeriya tana cikin ƙasashen da aka sahale musu cin moriyar wannan tsari. Amma kamar an sahale abin ne, amma har yanzu bai fara aiki ba. Wannan ne ya saka sau da yawa shafukan na Facebook ko na TikTok ko na Instagram za su cimma wani, za su cika ƙa'idojin da ake buƙata gurin abun, amma kaga har yanzu sun ƙi su anshe ka, sun ƙi su fara biyan ka, sun ƙi saka ka a cikin tsarin. Me yasa? Saboda a rubuce ne kawai yake ƙasar ka tana cikin jerin ƙasashen da suke cin moriyar wannan tsarin, amma a ƙa'ida ko in ce a aiwace, a zahiri, ƙasar mu ta Najeriya ba ta cikin wannan tsari. Wani zai iya cewa ai ya ga wasu shafuka ko na wasu comedians masu wasan barkwanci ko na wasu abubuwan dai wanda suke cin moriyar wannan tsarin. Sai mu ce eh, tabbas zai iya yiwuwa ka ga wani shafi na ɗan Najeriya kuma ana biyan shi kuɗi, yana kan tsarin monetization da ake faɗa, amma kuma a Najeriya yake. Amsar wannan matsalar shine yana iya yiwuwa in kana son cin moriyar wannan tsarin, Sai dai ya zamanto wanda zai dinga gudanar maka da shi, wanda zai cika maka tsarin samun kuɗin da shi, ba a Najeriya yake ba. Yana cikin ƙasashen da suke a rubuce kuma suke a aiwace cewar ana samun kuɗi da su, ba kamar ƙasar mu ta Najeriya wadda tana ciki a rubuce amma kuma an zo zahiri ba ta ciki ba. So duk wanda yake son samun kuɗi ta yanar gizo ta wa'innan hanyoyin, musamman ta Facebook, TikTok, Instagram, to sai dai ya yi amfani da ta hanyar. Amma in dai yana Najeriya kuma sannan yana shi ne zai nema wa kansa wannan samun kuɗin, hanyoyin samun kuɗi ta intanet ta wannan shafukan, gaskiya ba zai yiwu ba. Sai dai muna fata daga nan zuwa wani lokaci, tunda har an ce a rubuce ƙasarmu tana cikin waɗanda aka sahalewa, to muna fata ya zamanto a zahiri ma muna da wannan damar, domin akwai damammaki masu ɗimbin yawa da za a samu alheri tare da su. Amma a yanzu kada kowa ya yaudare ku, kada kowa ya muku labarin da ba gaskiya ba. Yanzu Najeriya ba ta cikin ƙasashen da suke cikin waɗanda suke samun kuɗi da Facebook ko da Instagram ko da TikTok. Wannan shine gaskiyar magana. Kasance da mu a cikin bidiyon mu na gaba domin mu kawo muku bayanai masu fa'idantarwa da ilmantarwa akan abubuwan da suka shafi harkar yanar gizo da yadda ake samun kuɗi da ita da kuma sauran abubuwa masu matuƙar amfani ne da za ku yi amfani da wayoyinku da kuma kwamfutocinku da kuma yadda za ku yi tasarrufi da harkar fasaha sadarwa ta zamani. Kasance tare da mu a Alwasila TV. Mun gode.